Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Inuwar Rufaida, kashi na 21. Ɓangaren Aina'u kuwa yau ko ofis ɗin bata isa ba ta kira Zara a waya suka hau tattaunawa, ta sanar da ita komai. Yadda Zaran ta ɗora tsananin damuwa a ranta game da lamarin, har za ka iya rantsewa da Allah cewa Imad ɗin wani daɗaɗɗen saurayinta ne, bayan a sau ɗaya ma tal ta taɓa ganinsa ido da ido a rayuwarta. Ko magana ba su taɓa yi ba. A lokacin auren Aina'u da ke ma time ɗin hankalinta na kan Kiyan ne, ba ta wani damu da shi sosai ba. Sai dai a yanzu da ta gama bincikenta ta gane asalin waye Imad, sai ta fara jin a duk duniya in an yi mata mijin aure to shi ne kawai. Cikin yanayin damuwa ta ce, "Sista, to yaya ake ciki? Familin ku suna kan yin wani abu a kai?" Ayin ta ce, "Ƙwarai ma kuwa, tun jiya ake ta neman su a can, but sai cewa ake wai ya tafi airport, sannan kuma airport sun ce bai shiga jirgi ba. Bayan nan apartment ɗin a kulle yake, amma na ga sirikina ya fita da sassafen nan, mu jira mu ji me ake ciki." Ta ce okay, daga nan sai ba su ƙara yin waya da juna ba. Anguwar bayan gari a Kano. Umma Hadiza ce a tsaye cikin yanayin damuwa, ta rasa abin yi, ga tilin mutane daga maƙwabta don an mamaye ta ana ta jefo mata tambayoyi akan me ya faru suka ga an tafi da mijinta ya malam. Da kuka ta komo cikin gidanta ta share su don ita kanta ba ta san me za ta gaya musu ba. Hijabinta ta runtumo ta zura ta kwaso don abin da ya rage mata ta wuce ta bi bayan mijinta. Isar take da wuya ta samu ana jaddada masa kes cikin yanayin da ya tsorata shi matuƙa, don kai tsaye hukuma ta tuhume shi da laifin sayar da 'yar cikinsa wa Alhaji Bature don a sa ta a harkar karuwanci. Gaba ɗaya suka rikita ya malam, suka hargitsa masa tunani, shi kuwa sai cewa yake, "Hadiza, ki je ke da Allah, tunda haɗa baki kika yi da su aka laƙa min sharri akan 'yata Rufaida. Allah sai ya la'ance ki Hadiza, tunda dai yaƙi kika buɗe da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam." Kwata-kwata bai tsaya ya saurari abin da ake faɗa ba, duk tunaninsa ƙarya kawai ake masa da ke yana saka ido sosai a kan Umma Hadiza kwana biyun nan. Dama can shi bai yarda da yawan fitar nan ba, ganin ba sai ta ba su haɗin kai bare ya saurare su ba ya sa aka wuce da shi airport kawai. DPO da kansa ya zauna ya yi ma Umma cikakken bayanin halin da ake ciki game da kes ɗin Rufaida. Shi dai bai wani fayyace mata ba, amma ya gaya mata cewa ‘yarta tana hannun 'yan sanda a can ƙasar Amerika saboda ta aikata laifin kisan kai ba da gangan ba. Sau uku Umma Hadiza tana yankar jikinta ta faɗi, ƙarshe dai a daddafe aka yi waje da ita kamar kanta zai tsage haka ta riƙa ji, sai tafiya kawai take tana kukanta a bayyane don ba ta iya dannewa ba. Kaf unguwar sai kallonta ake yi duk sanda ta wurga har ta iso kan titi. Ba ta yi wata wata ba ta tsari mai adaidaita ta ce a yi da ita gidan ya Zaidu. Da ƙyar ma ta gane gidan tsabar ruɗewar da ta zo da shi, ta samu daidai an buɗe babban gate ɗinsu. Motocin jeeps manya-manya guda biyu cike da mutane ta gani da alamar fita za su yi. Ba wanda ya faka a cikinsu face Kiyan da ya ɗan sauke gilas ya ɗan kalli fuskar Umma, shi kam bai ma gane ta ba. Nazalu kam ko a jikinta, hankalinta gaba ɗaya yana kan wayarta tana faman tattaunawa da ƙawayenta na Abuja. Daga ɗaya motar Mima Shukura ta rinƙa sheƙa musu bayanai tana cewa ba zai wuce kwashe-kwashen Hajiya Mama ba ne, don haka ba su ma tsaya jin sauran zancen ba suka wuce shopping ɗin da za su je. Tafiya take a gigice kamar ba a cikin hayyacinta ba, gaba ta rufe fuskarta da hannunta sai wani layi take tana jin shishshikar kuka sosai tana cin karo da harɗewar Ƙafafunta da suke ɗibar ta ƙalau-ƙalau tamkar wacce za ta ci tuntuɓe da dutse ta faɗi a ƙasa. A cikin wannan yanayin ta isa har cikin gidan Hajiya Jasmine na zaune ta yi tagumi, Hajiya Mama na tsaye kanta sun yi tsuru-tsuru suna jiran labari a kan lamarin Imad. A daidai lokacin kuma Mufrad yake saukowa daga kan stairs ya saka white jumper da hula yana ta takowa cikin sauri da alamar zai je amsa kiran mahaifinsa ne da ya neme shi a yanzu cikin gaggawa. Sallamar ta suka jiyo a kansu suka jiyo jin sautin murya cikin wani barkakken kuka. Umma Hadiza ta ce ita ce ta riƙo ta cikin falon wanda tun kanta ma buɗe baki jiri mai tsanani ya kwashe ta ta zube a ƙasa cikin mummunan yanayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya Mama ta saka hannu ta rabza ihu. Ke Hadiza, me ya same ki? Jasmine, duba min ita, mutuwa ta yi? Dukansu a birkice suka yi kanta ciki har da Mufrad da ya saukowar bazata ya tsaya shi ma a wani irin yanayi. Umma Hadiza take time ɗin da kanta tana kuka wadda yake fidda mawuyacin numfashi cikin tsananin damuwa Hajiya Jasmine ta ce a samo ruwa. Mufrad ya juya cikin sauri ya ɗauko ruwa, duk ihun Hajiya Mama ya cika musu kunne. Ita kuka, Umma Hadiza kuka, gaba ɗaya aka rasa wa za a fara jin nashi. Hakan ya sa Mufrad saurin tsugunawa gaban Umma da ruwan a hannunsa ya tallafo ta a jikinsa yana mai taimaka mata har ta samu ta zauna ya shiga bata ruwan a baki. Ganin tana sha ya sa Hajiya Jasmine ta janye Hajiya Mama suka ɗan ja gefe. Bayan kamar minti 2 ta da sha bayan ta yi ɗan kurɓa biyu ta janye bakinta daga bakin gorar tana mai ƙara fashewa da wani matsanancin kuka. Wai me ya haka Hadiza? Me ya same ki? Me ya sami ɗana Bukar, ko kashe min shi aka yi? Umma Hadiza ta miƙe a raunane cikin birkitaccen yanayin da bata ma san me take cewa ba ta ce, Hajiya, sun zo sun tafi da malam, sun ce wai Rufaida ta yi kisan kai, ta kashe mijinta, a can wani ƙasa an tsare ta. Wani luhu Hajiya Mama ta yi za ta kai ƙasa, Mufrad ya taro ta ta faɗo jikin shi cikin birkita da ɗumaucewa ta ce, Rufaida ta kashe mijinta? Tun ba a amsa ta ba sai luhu ta ƙara sumewa. Marmaza Mufrad ya ɗauke ta ya wuce sama da ita aka bar Hajiya Jasmine cikin tsananin damuwar jin sauran labarin a bakin Umma Hadiza. Duk da ma ita kwata-kwata bata fahimci kan zancen ba, wani irin kuka Umma Hadiza take yi tana rantsuwa da iya imaninta cewa ‘yarta Rufaida ba za ta taɓa yin kisan kai ba. Gaba ɗaya ta kasa samun nutsuwa bare ta yi ta kwantarwa da kanta hankali banda roƙonsu a kan su taimake ta a kan lamarin ‘yarta babu abin da take gaba ɗaya sai da ta ba su tausayi sosai. Cikin wannan yanayin suka ji sallama a kansu, ya Shek ne ya shigo. Tun daga bakin ƙofar suke jin sautin muryoyinsu. Already ya riga ya san za a yi hakan bisa ga sanar da shi komai da Dr. Mera ya ɗazu. Sai dai a lokacin bai san ma ‘yar ‘yar ɗan uwansa ba ce abin ya faru. Sai da aka kira shi daga hedikwata ana sanar da shi cewa an kama yayansa ya malam har an tafi da shi. Yanzu haka daga wajen yake don jin asalin kan labarin inda DPO da Commissioner of Police suka fayyace mai komai. Gaba ɗaya abin da ya kasance Imad ɗinsa nema a kan kes ɗin yanzu haka bai san ya zai fara tunkarar abin ba. Wani irin nauyi yake ji a zuciyarsa ganin yanayin da Umma Hadiza take ciki. A ransa yana Allah wadai da mugun uba irin wanda ya irin ya mala. Abin da ake ta guje masa kenan yau gashi ya jefa 'yar cikinsa a cikin wani mummunan hali. Shigowarsa falon ya sa Umma ta daddake ta dawo cikin hayyacinta sai dai sam ba ta jin nutsuwa a tattare da ita. Bai wata wata ba ya shiga fayyace musu kan zancen inda ya sanar da su cewa da safen nan ya yi waya da Dr. Mera, ashe kes ɗin Rufaida ne ya riƙe su shi da Imad wanda dukansu ba su san ya shafe su ba. Amma yanzu komi ya wuce tunda ya sanar da Dr. Mera cewa Rufaida tamkar 'yarsa ce, don haka yana saka ran shi zai sanar da Imad. Cikin rashin son tsawwala zancen ya rinƙa yi musu bayanai, burinsa bai fiye rage ma Hadiza damuwa da gigicewar da ya ga ta yi ba. Ita kanta ba ta san sanda ta zube a kan ƙafarsa ba tana godiya. Don tunda ya tabbatar mata da cewa za su tsaya mata akan komi kuma komai zai tafi daidai ta soma jin sauƙi-sauƙi. A take ya umarci Mufrad da.
Ya kira Imad ɗin don ya ƙara masa bayani, su ma suna jin yadda case ɗin ake ciki. Daga haka Mufrad ya fice. Daga bisani Hajiya Jasmine ta tallafa wa Umma Hadiza ta yi da ita can sashen Hajiya Mama ta kwantar da ita a kan gado. Da nauyin ajiyar zuciya ya shirya sauke tare da baje babban a yayin da yake nema a kansa wajen zama cikin babban kushin ɗin da ke falon ya nutse tare da jingina kansa a hankali. Wani lumshe idanunsa ya yi tsam sannan ya ƙara buɗe. Gani ya yi Mufrad yana daddanna wayarsa, alamar layin Imad ɗin yake nema. Tare da sakin ‘yar gyaran murya ya kalle shi, muryarsa cikin ɓacin rai ya ce, "Ka bar neman layinsa, don ni ma har yanzu ba mu yi magana da shi ba. Dama na faɗa hakan a gabansu ne don kawai hankalinsu ya kwanta. Yanzu haka kai ne za ka kula da gidan nan Mufrad. Ni kam ina ga ya kamata na tafi Vegas yau insha Allahu." Cikin sauri Mufrad ya juyo ya dube shi ya ce, "Please Abu, ka bari ni zan je, na riga na tura saƙo ma pilot ɗina cikin minti 10 ma ya shirya." Cikin dakatar da shi ya shige ce, "No, lamarin da ya shafi ɗan uwana ba na son kuna tsoma kanku a ciki. Dan tuntuni yana jin shawara ta ba zai aurar da ‘yarsa wa irin waɗannan mugayen mutanen ba. Yanzu wannan lamarin da mai yayi kama a ce mutum shi kaɗansa ya bi ya tagayyar rayuwar mutane har da na 'ya'yan cikinsa." Kasa cewa komai Mufrad ya yi ganin yadda mahaifinsa ya yi maganar cikin ƙunar rai da tsantsar takaicin halin ɗan uwansa. Daga nan sallamar Hajiya Jasmine ya tunkaro su, shigowa ta yi jikinta a sanyaye ta ƙarasa kusa da Yashik ta zauna cikin yanayin tagumi. Wayar Mufrad ya soma yi, ya ciro aljihunsa, yana ganin sunan da yake kai ya danna silent. Cikin sauri bai ce musu uffam ba ya saɓula jikinsa daga wajen ya waje. Sauke ajiyar zuciya ya shek yayi yana mai duban matarsa ya ce, "Hajiya, ni zan wuce." Ta juyo cikin sauri tana kallonsa ta ce, "Ban gane za ka wuce ba." Ya ce, "Jasmine, dole ne in je can ɗin, abu ne wanda ya shafe mu gaba ɗaya. Sun tashi sun ɗora Imad a kan case ɗin da zai iya jawo masa matsala nan gaba. A ɗaya ɓangaren kuma ɗan uwana ne da ‘yarsa. Ina ga zuwa na can shi zai fi min amfani. So in akwai wani abu da kike buƙata, ga dai Mufrad zan bar ki da shi. Ke kanki kin san in ba a sasanta wannan lamarin ba, ba zan iya tunkarar mama a yanzu ba." Wani ajiyar zuciya ta sauke ta shiru, can cikin sanyin yanayi ta ce, "To shi kenan, Allah ya baka sa'a, Allah ya kare min kai. Please, in babu matsala ka ce wa Imad ɗin ya neme ni, ina son magana da shi. Mama tun jiya ta ɗaga hankalinta a kansa, ka san jiya an yi report ɗin wani air crash, mama kwana ta yi tana kuka." Kan shi ya girgiza ya ce, "A'a, ki kira ta ki kwantar mata da hankalinta, sannan ki bar magana da Imad a yanzu. Ki bar magana da Imad a yanzu, ku dakata mai, shi zai kira ku da kansa. Dr. Mera ya gaya min case ɗin nan ba ƙaramin case ba ne, har kotu za a je da su. So kin ga kuwa dole Imad sai ya yi taka tsantsan da irin wayoyin da zai dinga yi. Ba mu san ya gwamnatin ƙasar Bulgaria za su ɗauki case ɗin ba, so ya kamata ki san me ya sa aka neme shi tun ma kan a nemo iyayen yarinya. Ina ga United States ba sa son a rufe case ɗin ne hala, so in har na isa lafiya dai za ku ji komai. Don Allah a kula da ita Hadizar." Hajiya Jasmine ta ce, "Ok, to babu matsala, Allah ya tsare." Ya ce, "Amin." Ya miƙe zai wuce, ta dakatar da shi cikin sauri ta ce, "Ya Sheikh, ɗazu ɗazu Hajiya Gwaggo take magana akan wai za su wuce Abuja da yara, kuma already har Mufrad ya ba su go ahead." Da mamaki a fuskar sai ya juyo ya ce, "Abuja kuma?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Hmm, gaggawa me suke yi haka?" Bata ce mai uffam ba, ɗan tsaki ya yi ya ce, "To Allah ya kyauta, ai sai su je ɗin.
Tunda komai yana shirye, in ya so mu za mu zo daga baya. Cikin sassauto da muryarta kaɗan ta ce, "To amma dai za ka mata bayani ko? Ka san da Hajiya Mama da ni kaina ba za mu iya tafiya a cikin wannan yanayin ba, kuma ka san Hajiya Gwaggo sarai da iya mita, yanzu sai ta ɗau abin nan da zafi." Hmm kawai ya ce, "Ki yi abin da ya dace kawai ya Jasmine, insha Allah zan neme su ma kafin na wuce, yau kwata-kwata ba mu haɗu ba." Ta ce, "Ai kuwa Hajiya ta yi ta mita, baka saba fita haka baka gaya mata ba." Murmushi kawai ya bai ce uffam ba. A hankali ta ce, "Allah dai ya kare ka, mu je in taka maka." Ya ce, "A'a, na yafe, ina shi Mufrad ɗin?" Ta ce, "Kamar waje na ga yayi." Ya ce, "Okay, to sai ki koma ciki ki same su, zan same shi a waje." Ta ce, "Okay, Allah ya tsare." Murmushinsa mai taushi kawai ya mata, sannan ya saka kansa ya fita. Fitarsa ke da wuya ya ga ko'ina shiru, babu alamar Mufrad a waje, sai dai ɗaiɗaikun masu aiki da masu ban ruwa. Can sai ga direba ya leƙo ta bayan mota. Bai tsaya amsa gaisuwarsa ba ya ce, "Mufrad ya ina?" Ya ce, "Shugaba, ban san inda ya ba." Kallon agogo hannunsa ya gaggauce ce, "Duba min shi yanzun nan." Yana gama faɗa haka direba ya juya, shi ma dialing lambarsa ya shiga yi, jin an ce masa user busy ya san hala yana kusa. Bude masa motar aka yi, ya shiga ya zauna ya yi shiru a gidan baya cikin yanayin nazari. Time to time yana dialing number Mufrad da har yanzu ba a daina ce mai user busy ba. Jikinsa ne ya bashi hala da Imad ɗin yake waya, duk da dama ba wai ya yarda ba ne cancan, don ko da suka yi waya da Dr. Mera ɗazu bai samu ya haɗa su ba. A ta bayan gidan inda ƙatoton swimming pool ɗinsu yake, ya tsaya dab da bakin ruwan, hannunsa ɗaya na cikin aljihunsa, ɗaya na riƙe da wayar da ke maƙale a kunnensa, tuntuni bayani yake yi. Daga ta ɗaya ɓangaren, cikin mamaki Imad ya rinƙa sauke ajiyar zuciya jin alaƙar su da yarinyar. Bai taɓa tsammanin ita ta gida ba ce, shi kawai ya ɗauka tausayi ne yake sa shi kamar ya santa a rayuwarsa. Jin bayanan Mufrad ya sanya masa gaɓoɓin jiki sai gaba ɗaya. Abin ya daɗa ɗaure mai kai, a ransa ya so a ce Mufrad ne zai taho ba ya Shek ba. Sabida yana mugun jin shakkar haɗuwarsu kwata-kwata, bai son ya zo ya tuhume shi akan hana Dr. Mera gaya masa halin da ake ciki tun farko. Ya san ya Shek zai ce ai an san zai iya taimakawa tunda case ɗin ya shafi 'yan ƙasarsa Najeriya kuma Kano State, inda yake da iko da shari'a ga abin da ya zamto na gida. Ya Shek ya zame masa tamkar mahaifi, ko in ce wani jigo na rayuwarsa. Shi ya sa a rayuwarsa sam baya cika son saka shi a cikin wani damuwa. Amma a kullum kuma ya Sheikh ɗin baya gajiya da sanya ga ya kula da shi da damuwarsa. Har yau kulawarsa da damuwarsa a kan su na tun suna ƙanana bai sauya ba. Yana ƙaunar Imad ɗin sosai, tamkar shi ya haife shi, haka yake ji a ransa. Imad yana juyowa ya yi ido huɗu da Dr. Mera daga can nesa yana tunkaro shi, hakan ya sa ya saurin katse maganar su cikin nuna tsantsar natsuwarsa yana cewa, "Mufi, promise, kai min alƙawari that za ka jira ni a Kano har mu dawo. Akwai abin da nake son mu yi ne, please." Mufi ya ce, "A Kano kuma? Ina tunanin Abuja kawai za mu haɗu." Imad ya ce, "A'a, tun da ka ga komai ya zo a cikin sauƙi, na san ba zai fi kwana 3 an gama case ɗin nan ba. So za mu dawo duka da yarinyar a tare. Sannan ina so a tabbatar da an kula da akwai abin da nake son a kula da shi." Mufrad ya ɗage kafaɗunsa cikin cewa, "Ai babu matsala." Yana juyowa ya hango direba da ke faman kame-kame, duk ya rasa ta inda zai masa magana. Ɗan ɗauke kansa ya yi ya ce, "Imad, bari na je kawai, Abu yana kirana." Daga nan suka yi sallama wanda ya yi daidai da isowar Dr. Mera wajen shi. Miƙewa tsaye Imad ya yi cikin katse masa hanzari ya ce, "Dakta, za ka yarda da cewa yarinyar nan tamu ce? Daga family ɗinmu ta fito, ashe fa cousin sister ɗin su Mufi ce, no wonder ne ta jin kamar na santa. Ina jin wani abu dama a kanta." Baki Dr. Mera ya ɗaga ya ce, "Ka yi waya da shi ne?" Gyaɗa kansa ya ce, "Yanzu nan." Doctor ya ce, "Okay.
Dama abin da nake so na gaya ma, sai kuma na tsaya kallon news a can, na ga wai Kano State Division sun ba da oda a nemo musu babban aminin mutumin nan da ke can in person, wato Alhaji Okene. Yanzu ya Sheikh yake faɗa, ashe abokinsa ne introducing Alhaji Bature ma uban yarinyar har aka yi auren. Yanzu haka hukuma suna zargin definitely ya san da business ɗin ya haɗa su. Ɗan jinjina kansa ya yi kafin ya kuma cewa, Allah sarki, ashe ma cire yarinyar a makaranta ya yi ya mata auren dole ba don son ranta ba. Kalli yadda ta sha wahala. A ɗan ruɗe Imad ya juyo da kyau ya kalle shi cikin dakewar da ba za ka ce ya ruɗe ɗin ba. Ya ce, "What? Auren dole? Me hakan? Ni wallahi na ɗauka ma an daina irin wannan jahilcin. At least ko ma yaya ne ai za a yi bincike ko dama can sun san shi ne." Dakto ya ce, "No, na ce maka fa Alhaji Okene shi ya kawo masa shi da ke sister yarinyar ta tana auren shi. Dama shi a aƙidar ya malam babu ruwansa da wani bincike, idan har kana da abin da yake buƙata shi kenan zai baka ‘yarsa." Imad da ke kan kallon Dakto ya ce, "Wannan ai shirme ne." Dakto ya ɗaga kafaɗunsa cikin furta, "Ni ba na mamaki in yi wa ‘yarsa haka. Yayan ya Sheikh ne fa, amma kwata-kwata halayensu da ɗabi'unsu sun bambanta. Shi fa bai jin shawarar kowa kuma babu mai saka shi bare hana shi. Kaga abin da ya sa ma kwata-kwata ni ban cika saka kaina a lamarinsa ba kenan. Shi ya sa ko da yaushe. Yadda ake treating ɗin mutane gaba ɗaya duniyar nan yawanci iyaye ne suke jawowa. A hankali Imad ya shafe kanshi cikin hanzari mai zurfi can ya ce, "Wow, amma dai wannan abin ya zama serious." Ya ƙara shafa kansa a hankali ya kuma maimaita kalaman auren dole. "Ina so na yi magana da yarinyar nan." Yana faɗin haka sai ya juya cikin sauri babu jira ya nufi ɗakin da Rufaidan take kwance. Dr. Mera yana biyo shi a baya. Sai dai shi daga waje ya tsaya da ke mutum ɗaya ne aka yadda ya dinga shiga in ba wai ta kama dole ba. So Imad ɗin ne kawai ya shiga ciki. A hankali ya turo ƙofar tare da ‘yar sallama a bakinsa. Yana takawa a hankali kamar mai tsoron wani abu. Kada ya tada ta a bacci. Samu Yunus tana tattara tarkacen magungunan da ta shigo da shi a ɗan surgical tray ɗin da alamar ta gama ne za ta yi waje. Gyara kwanciyar suman kanshi ya yi cikin muryar shi mai daɗi mai ratsa dodon kunne ya dube ta ya ce mata, "Hi pretty." Tuni nurse ta juyo ta ɗan a ɗan tsarge tana bin sa da kallo. Murmushi ne ya kubce mata ta ce, "Hello sir," don ba ta yi tsammanin ma zai kula ta ba. Nan ya yi ƙoƙarin ya sa murmushi a fuskarsa ya miƙa mata hannun shi. Yana cewa, "Sunana Barista Imad." Da sauri ta cafke hannunsa ta ce, "Na sani, na sani. Na san kai waye." Girarsa na sama ya ɗaga cikin salo mai ɗaukar hankali ya sake ɗan ƙaramin murmushi bai ce komai ba ya ci gaba da rikita nurse ɗin da wani irin kallo mai rikita tunani. Ya ce, "Ina so na samu wani information ne daga wajenta a kan Rufaida," wanda ya san in bai yi hakan ba ba zai iya cimma burinsa na taimaka mata ba. Don haka ya janye ra'ayin nurse ɗin ta ɗan tsaya a ɗakin suna ɗan hira yana haɗawa da kuma ‘yan jan ra'ayi yana jefo mata tambayoyi akan yanayin jikinta. Cikin minti 10 ta kwashe bayanai masu muhimmanci ta gaya masa har da raunin da ta ji a gabanta, da wanda a halin yanzu shi yake hana ta motsa ƙafafunta sosai. Har ta kammala bashi labari bai da daidai ba don wani iri ya dinga ji a zuciyarsa duk da ma murmushi ne a kan fuskar nasa sanda ya gama jin komai, sannan ya lallaɓa nurse ɗin ta tafi don kar ya cewa zai neme ta su je shan kofi anjima da daddare. Haka ya mata ƙaryar zai neme ta. Tana ficewa ya sauke ajiyar zuciya jiki a sanye ya ƙaraso gaban gadon da Rufaida take kwance ta ya tsaya dab da ita yana kallon fuskarta wanda already ya yi fayau wani irin haske, bakinta ya bushe ƙayau, har yanzu saukar numfashinta bai yi daidai ba don daga yanayin saukarsa za ka gane haka. Gyara ma hannunta zama ya yi sannan ya ɗan ɗofano a gefenta.
Ya zauna yana mai ci gaba da kallonta sosai. Kalar kayan asibitin da aka saka mata ya mata kyau kasancewarsa dark green ne kuma sakakke. Babu tantama gashin ƙashin wuyanta suka bayyano cikin nuna 'yar ramar da ta yi. Maganganun da nurse ɗin ta gaya masa yanzu su suka shigo bijiro masa. Ya lumshe idanunsa sosai yana faman imagining yadda abubuwa suka faru da ita. Wani irin zafi ya rinƙa ji a saman ƙirjinsa, kwata-kwata ƙwaƙwalwarsa sai maimaita kalaman auren dolen nan yake ta yi. A lokaci guda yana tunanin ta yi ƙarama ma sosai. Ya ɗau kusan minti 20 a haka kafin ya buɗe idanun nasa wanda suka cika da ruwan hawaye. Tausayinta wanda motsinta kaɗan to tabbas za su iya ƙwacewa. A lokacin babu sauran ƙarfi a jikinsa bare kuma zuciyarsa wanda zai bayyana mata cewa shi ɗin namiji ne a gaban al'umma mai tsananin taurin kai da ƙoƙari. Ba wanda yake ganin rauninsa kamar mace ko ƙaramin yaro, sai gaba ɗaya ya soma hakaito irin hakan. Har cikin ƙoƙon zuciyarsa yake jin matuƙar tausayinsu da matuƙar son ya ga ya taimaki yara da kuma mata.
Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu sha ruwa lafiya.